لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
‘Yan uwa, ana yin tambaya dangane da hukuncin canja ihrami. Hukuncin canja ihrami. Kamar misali, mutum ya sa ihrami ko mace ta sanya ihramin ta yayi datti, za ta iya canjawa? Eh, ya halatta a canja ihrami. Namiji ya sa ihramin sa ya yage ko yayi datti, zai iya canjawa ya wanke, wannan ba laifi. Ya cire ya sa wani. Shi yasa wasu za ga ihramin ma guda biyu suke saya, ba guda ɗaya ba. Ba laifi Alhaji ya sayi ihrami ko guda ɗaya ko biyu ko uku ya rinka canjawa, ba laifi ba ne. Idan Alhaji ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da muka yi bayani na mahzuratul ihrami, kaman jima'i, kusantar mace, Allah ya kiyaye, ko qatlus saidi, kashe abin farauta, ko kuma wani a makamancin wannan, yana da hali guda uku. Na farko dai, idan duk wanda ya aikata mahzuratul ihrami da sunan mantuwa ko jahilci, yayi ne dan mantuwa ko jahilci ko an mai tilas ko kuma yana bacci ya aikata, to wannan ba komai gare shi. Da yawa 'yan uwana, ya kamata malamai masu yin fatawa da wanda suke karantar da mutane a kula. Ka'idar shari'a ita ce duk alhajin da da jahilci ya aikata ɗaya daga cikin mahzuratul ihrami, da jahilci ya yanke farce, da jahilci ya cire gashi, da jahilci ya lulluɓe kansa, da jahilci ya saka wando bai sani ba, da jahilci ya je ya kashe abin farauta, da jahilci ya je fesa turare shi bai sani ba. Yanzu kamar bara muna aikin haji, wani ya zo ya same ni ya ce, "Malam, an samu matsala." Na ce, "Me faru?" Mun shirya za mu tafi Arfa kenan. Ya ce, "Wallahi tallahi malam, ni fa ban sani ba, na je na zabga turare." Na ce, "Yaushe ka sa turare?" Ce, "Wallahi sai da na gama sa ihrami na, na ma fito, na dawo na je na fesa abin nan." "Me yasa kai haka?" Ce, "Wallahi ban sani ba." To hukuncinsa ba komai, tunda jahilci ne yasa yayi. "Malam, na yi kuskure, na je ban sani ba ni, ashe wai ba a cire farce, na yanke farce na." Ba komai a kanka. "Malam, na yi kuskure, na je na cire gashi, ko wata ce na cire gashi na, ko na tsefe kaina na cire gashi." "Me yasa kika yi?" "Ni ban sani ba." "Malam, na kuskure na kashe abin farauta." Ku gane wannan, dukkan Alhaji da ya aikata wani abu cikin mahzuratul ihram inda jahilci ne ko tilasta shi aka yi, an gane ko aka yi masa dole, to wannan ko kuma mantuwa ma, duk ba komai a kansa, ba wata yanka, ba wata dabba. To amma da yawa zaka ga ana ta ba da fatoyi. Wani ya zo ya ce, "Wallahi malam, ni yanzu akwai rago ya fi 60 a kaina." Me ya faru? Ya ce, "To na je na cire gashi, na fesa turare, na manta ina bacci na lulluɓe kaina, na yi kaza, na yi kaza." To ya samu watakila wanda bai zurfafa karatu ba, bai zurfafa bincike ba, kawai komai sai a ce mutum ya yanka rago, komai a ce mutum ya yanka rago. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Banda mai mantuwa, banda wanda aka mai tilas, banda wanda yake jahili ne. Wani ya ce, "Ragunan nan sun yi yawa, ba zan iya yanka su ba malam," saboda an ba shi fatawar duk abin da ya sai ya yanka rago, shine fidiya da zai je ya aikata. Allah kiyaye. Da haka ko bacci mutum yake je aikata ɗaya a ciki, yana bacci ya mirgina akan turare, ba komai. Yana bacci ya lulluɓe kansa, wannan duk ba komai a kare shi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Haka Qur'ani ya ce, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha, wanda aka tilasta shi yayi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa a cike take da imani, a'a, ba komai. Walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Dan haka lallai ya kamata a gane cewa mahzuratul ihrami tana tabbata ne ga wanda yayi da gangan. Ina fata ana fahimta, Allah ya sa mu gane. Isa Qur'ani ya ce, man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'uhu ko fajaza'un mislu ma qatala minan na'am. Kaga sai Allah ya ce muta'ammidan, wanda yayi da gangan. Dan haka duk wanda ya aikata abin da aka hana da gangan, wannan ya cancanci a masa uquba, shine zai ba da fidiya, zai yi zamani, kuma lalle sai ya biya, tun da ganganci yasa yayi, ba wai akan jahilci ba.
Amma duk wanda yayi ba da gangan ba, da kuskure, da mantuwa, da jahilci ko tilas, wannan fala jaza alaihi wala isma, babu wani sakayya akan shi kuma babu laifi. Don haka idan jahilci ya kau, uzurin jahilci ya kau, uzurin ainihin wato a mantuwa ya kau, uzurin bacci ya kau, to duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to lallai fa ya zama asiman, ya zama mai laifi, kuma akwai hukunci na shari'a a kansa. To abu na biyu shine wanda yake aikatawa da gangan amma yana da uzuri, ya aikata mahzuratul ihrami da gangan amma yana da uzuri, to wannan lallai za a yi masa hukunci amma bai da zunubi. Za a masa hukunci, zai biya dabba, zai yi fidiya, amma ba zunubi saboda ai yana da uzuri. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Haka Allah ya ce, faman kana minkum maridan aw bi adan min ra'sihi fa fidyatun min wato siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Yanzu kaga yana da uzuri ne, kwarkwata ce ta dame shi, sai ya je yayi aski. Kaga wannan da gangan yayi amma yana da uzuri. Da haka sai shari'a ta ce zai yi fidiya, amma kuma babu laifi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku na ƙarshe shine mutum ya zo ya aikata wannan wato mahzuri, ɗaya daga cikin abubuwan da aka haramta a aikata, bila uzurin, ba tare da wani uzuri ba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan shine za a yi masa hukuncin da shari'a ta ce a yi masa. Allah ya bamu ikon ganewa, Allah kuma ya taimake mu ya gane da mu. Wallahu ta'ala a'lam.